Ya sayyidi, wai me bambancin mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawan da suka gabata? Ina da tambaya akan wannan al'amari da sauran annabawan da suka gabata.
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam Ibrahim MC na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana zuwa da tambayoyi masu cikar ma'ana wanda lallai sanin su zai ƙara tashji'in masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ƙaunarsa. Mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta sauran annabawa ake tambaya, me bambancin su? Ina fahimci tambayar haka ne? To, na farko, ita kalmar mu'ujizar gundarinta mecece ita? Akwai abin da ake cewa mu'ujiza, akwai abin da ake cewa irhasu, akwai abin da ake cewa karama. Karama waliyai ne suke yin ta waɗanda ba annabawa ba. Mu'ujiza annabawa ne da manzanni suke yin ta, wanda Allah yake ba su don ƙarfafar saƙonsu da Allah ya aiko su da shi. Shi kuma irhas shine abin da annabi yake yi kafin a aiko shi, ma'ana tun kafin aike zai dinga wani abu na kawariƙul ada, zai dinga yin wani abu da ya zama ya saba abin da wani ba zai iya ba. To, in muka ɗauki kalmar a Larabci, gajiyarwa, misali a dunkule, shine mutum ya abin da wani ba zai iya ba, shine mu'jiza. A zo da abin da kowa ba zai iya yin wannan abun ba, in aka yi zai ba da mamaki, zai a ji kamar ya aka yi abin da baya yiwuwa kuma ya yiwu. To, shi Sayyidul Anami sallallahu alaihi wasallama, in muka kalle shi daban, muka kalli annabawa, sai mu koma mu kalli wannan ayar da Ubangiji Madaukakin Sarki yake faɗa mana: tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din. Lallai wancananka ar-rusul, wannan manzanni, faddalna ba'dahum, mun fifita sashin su, ala ba'din, akan sashi. Malaman tafsiri da yawa mafiya rinjaye sun tabbatar da ala ba'dhum ɗin nan Annabi Muhammadu ake nufi. Ma'ana Allah ya fifita manzan Allah shi kadai akan sashin manzanni gaba ɗayan su. Gaba ɗaya manzanni in ka tattara, annabi kadai shine ba'dhum, shine sashin su, Allah ya fifita shi. Dan haka idan ka kalli mu'ujizozi da aka ba annabawa gaba ɗaya, za ka ga wasu abubuwa ne wanda da za ka kalle su a wannan zamanin na manzon Allah, Allah ya ba waliyan zamanin annabi waɗannan abubuwa. Mu'ujizozin da aka ba annabawa, da za ka yi rewinding a wannan zamanin ka kalla, za ga waliyan wannan zamanin ma Allah ya ba su waɗannan mu'ujizozin. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da Allah ya ba manzon Allah, to irin abin da annabi yake wani ba zai taɓa irin shi ba. Duk abin da annabi ya yi mu'ujiza ne. Duk abin da annabi ya yi mu'ujiza ne. Ba wani abu da annabi zai wani ya iya irin shi. Misali, Annabi Musa alaihi salam, tunda bambanci ake magana, mu fara kallon mu'jizar Annabi Musa. Ubangiji ya ba mu labari cewa wala qad atayna Musa tis'a ayatin, mun ba Musa aya 9. Allah ya ba Musa aya 9 a matsayin mu'jiza. In aka ce aya, ina nufin mu'jiza, wanda an ba shi wannan ayoyin ne don su karfafi risalarsa, saboda an aiko shi ga Banu Isra'ila. Wannan Banu Isra'ilan mutane ne masu ɗan gata a wajen Ubangiji. Allah ya yi musu abubuwa da yawa na gata, suka sangarce da yawa, har ya zama na babu al'ummar da ta wahalar da annabinta irin Banu Isra'ila. To, sai aka ba wa Annabi Musa ayoyi. A cikin wannan ayoyin akwai sanda, wanda Ubangiji yake ba mu labari a Suratu Taha, yake cewa: wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Menene a hannunka ya Musa? Qala hiya asaya atawaqqau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Me a hannunka ya Musa? Yace sanda ta ce da nake dogarawa da ita, wadda nake kiwo da ita, kai bayan wannan ma ina wasu abubuwan da ita. A nan Annabi Musa a karan kanshi bai san sandarsa za ta iya zama mucijiya ba. Kaga mu'ujizar kafin ta zama mu'ujiza ga wani, sai da ta fara zama mu'ujiza ga shi kansa annabin a wannan zamani. Saɓanin manzon Allah, shi kansa Annabi Musa bai san wannan sandar za ta iya zama wani abu ba. Shi yasa Allah ya mai wannan tambayar ta farko, sai ya ce: alqiha ya Musa, yadda ita. Fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Yana yadda wannan sandar sai ta zama katuwan mucijiya. Sai Annabi Musa ya ji tsoro, saboda abu ne wanda bai taɓa kawowa zai faru ba. Shine mu'jiza. An yadda sanda ta zama mucijiya.
Sai Allah ya ce mai me? Kuzha wala takaf sanu'iduha sirataha al-ula. Riƙe ta, kakka ji tsoro, zan dawo da ita yanda take da. Kaga mu'jizar sai da shi a karan kansa Annabi Musa mu'jiza ce a kansa kafin aje kan wani. Shi ko sayyidul anami Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama na gaban mu'jiza ne. A ra'ayina ni baban gida la'uzara, da yawa ina cewa annabi ba mu'jiza yake ba, isa ce kawai. Eh, ba mu'jiza ba ce, an isa ne kawai. To banda isa, ruwa fa Bilal ya zo da shi a ƴar ƙaramar silka, ana jin kishirwa. Annabi ya ce babu wani abu da za mu samu na ruwa, aka ce sai wanda bai fi shan mutum ɗaya ba. Manzon Allah ya ce i'tini bi, ku zo min da shi. Annabi ya ɗauki ‘yan yatsunsa mai albarka ya tsoma a wannan ruwa. Yana tsoma, manzon Allah ya haka, ruwa ya dinga zuba, ruwa ya dinga zuba, ruwa ya dinga zuba, sai da mutum 1000 suka sha ruwan da yake zuba daga cikin yatsun manzon Allah. Wannan ai ya fi ƙarfin mu'ujiza. Kai kana ji ka san ba aikin da kowa zai yi ba ne wannan. Ina fatan an fahimce ni. Bayan haka mu je a gurguje, idan ka koma Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya kara masa yadda, ya yi mu'ujiza. Menene mu'ujizarsa? An jefa shi a wuta, wuta ta yi sanyi, mu'ujiza ce wanda in ka dawo ka kalli wannan zamanin zaka ga a firinji sanyi yake bayarwa, amma ina ake jona shi? Wuta. Kaga mu'jizar Annabi Ibrahim ce Allah ya ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mu'jizar Annabi Ibrahim ce, amma Allah ya ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan Annabi Ibrahim ya tambayi Ubangiji, kaifa tuhyil mauta? Allah, ya kake raye mata ce? Kai baka imani ba ne? Allah, na yi imani, sai dai ina so ne dan in samu nutsuwa a zuciyata. Kaga sai Allah ya ce to ka samu tsuntsaye guda huɗu, ka ɗaura su akan dutse, ka yayyanka su, kowanne ka kira shi, ya atinaka sa'aya, za su zo maka suna tafiya. Kaga it means a nan shi ma ya yi wata mu'ujiza wadda Ubangiji ya bashi kasan a karan kanshi kafin waninsa. Haka Annabi Salihu ya yi mu'ujizar fito da taguwa daga jikin dutse, har suka al'umma suka zo suka soke wannan taguwa. Haka Annabi Isa ya yi mu'ujizozi da yawa, mu'ujiza da yawa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'ujiza kawai in ka ɗau Alqur'ani, ka ɗau Alqur'ani, sai da Allah ya tahaddi ga su, ku zo da misalin Alqur'ani, ko kuma can ya ce fa in lam taf'alu falan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ya ce ku zo, idan ba za ku iya zuwa da irin Alqur'ani ba, in ba za ku iya zuwa da irin Alqur'ani ba, to fa ba za ku taɓa iya zuwa da irin shi ba, ba za ku taɓa iya zuwa da irin shi ba. Me yasa? Saboda ijaz, gajiyar wadda yayi. Qur'ani tun zamanin manzon Allah aka saukar da shi, amma har yanzu yana magana da 'yan wannan zamanin. Sannan kowane annabi in ka kalli mu'jizar za ka ga ta iya lokacin sa ake bashi, amma manzon Allah mu'jizar sa zartatta ce tun lokacin sa har kawo yanzu, har duniya ta tashi. Misali shi Alqur'ani, Ubangiji ya ce falyatu bi ashari suwari, ku zo da sura 10 ko ku zo da sura ɗaya, kai ayatin ma, komai Allah ya nema daga wajen sun fara. Kai Allah ya ce kai wallahi wallahi da za su haɗu mutanensu da aljaninsu don su zo da irin Qur'ani, la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum ala ba'din zahira. Allah ya ce wallahi ba za su iya zuwa da irin Qur'ani ba, ko da sashin su da sashin shi zai ƙarfafa shashi, ba za su iya zuwa da shi ba. Kai ba wanda zai iya zuwa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo. Shi kuma wannan mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu muka ɗauki tsage wata, tsaga wata, a iya tsaga wata kawai manzon Allah sai da yayi mu'jiza sama da guda 25. Ba mu'jiza ɗaya ba ce. A gurguje babu lokacin da za mu ɗauko su mu tafsilin su, amma in ka kalli tsaga wata kawai, na farko da rana ne ba da daddare ba. Annabi ya ce rana ta tafi, tafiyar rana mece ce? Mu'jiza ce. Annabi ya ce rana ta wata ya zo, kaga dare ya zo kenan, zuwan dare mu'jiza ce. Wata ya zo ya zama ɗan kamar daren 15, shi ma mu'jiza ce. Sannan wata, malaman geography sun sani, wata ya ninka duniya girma akalla sau miliyan 11, so miliyan 11 ya ninka duniya girma. To sai ka tambaya, watan ne ya zama ƙarami ya shigo duniyar, ko duniyar ce ta ƙara girma watan ya shigo? Sai ka ce kawai zuwa ya, saboda manzon Allah ya kira shi. Shi in annabi ya kira kawai zuwa ake, koma ta yaya ne an zo kawai. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirasuli idza da'akum. In annabi ya kira kawai zuwa ake. Wannan mu'jizan manzon Allah ce. Na farko watan ya zo, Bayan watan ya zo, iqtarabata sa'atu wa shaqqal qamar, watan ya tsage ya biyo ta cikin manzon Allah, sannan watan yayi magana. Bayan nan akwai damo da aka zo da shi a yanke a yanke, annabi ya sa daman nan yayi magana, ya ce wane ne ni? Daman nan ya ba da amsa da kai ne annabin da Allah ya turo wa al'umma farkonta da ƙarshenta, kai ne annabin da Allah bai yi kamata sa ba, kai ne annabin da Allah ya girmama saman duk halitta, wanda ya zama sanadiyar musuluntar mai wannan damo. Sannan akuya an yanka ta, an feɗe, an kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an dafa. Annabi yana cin wannan akuya, zai ci wannan akuya, naman akuyar yake gaya wa manzon Allah, karkaci na an samun guba, karkaci na an samun guba. Naman da kansa yake gaya wa manzon Allah, karkaci na an samun guba. Wane zai iya irin wannan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Bayan haka Sayyidina Ali bai yi sallar la'asar ba, rana ta faɗi, annabi ya ce ta dawo, waruddat lahu shamsun ba'ida ghurubiha. Manzon Allah ya dawo da rana bayan faduwarta sallallahu alaihi wasallama. Rana ta faɗi, kaga rana wanda duk rana, duk sakan ɗaya, sakan ɗinka na agogo, rana tana gudun kilomita sama da 500,000. Duk sakan ɗinka naka, rana tana gudun sama da kilomita 500,000. Amma tazarar la'asar zuwa magariba, rana ta faɗi, annabi ya ce ta dawo. A wannan lokacin duk wani agogon da yake duniya sai da Allah ya tsayar da shi. Mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka an yanka yaro, an yanka yaro ya mutu, annabi ya yi magana da shi kuma yaron ya tashi. Yaro ya tashi. Manzon Allah ya yi haka, ya ɗauki ice, ice fa a wajen yaƙi, icen ya zama takobi, ice, amma icen ya zama takobi, shi ake kira da saiful auni. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman Mus'abu, Mus'ab ya yi nisa, kan ya ƙaraso annabi ya daki bishiya ya ce konka Mus'abu, zama Mus'abu, sai gashi ya zama Mus'abu. Annabi ya aiki sahabbansa zuwa wani gari, garin da ya aike su ba su iya yaren 'yan garin ba, ba su iya yaren 'yan garin ba, amma kafin su je garin yaren su ya koma kalar yaren 'yan garin. Wa zai iya wannan bayan manzon Allah? Annabi ya yi tofi a rijiya mai zartsi, ana ɗebo ta ta zama ruwan daɗi. Annabi ya je gona, gona ta bushe, ta kanjame, ta zama fara, kafin manzon Allah ya wuce ta cikin gonar gaba ɗaya ta koma koriya gaba ɗaya. Wa utika Salmanu bi shauqi habibina. Gonar Salman ana bin shi bashi, bashi da abin da zai biya, ga gonar ta ƙi. Manzon Allah yana shiga gonar, juyowa baya kawai ya ce je ka samo yan girba su girbe maka gonar. Zance ya ƙare. Shine mai dala'il yake faɗa, Allahumma salli ala man idza masha fil barri al aqfar ta'allaqat al huwush bi azyalihi. Allah ka gaida kai sallama ga wanda idan yana tafiya akan tsandauri zaka ga dabbobi suna zuwa suna shanshanar inda manzon Allah ya daura kafa. Saboda mu'jizar manzon Allah, shi fa dutse yake takawa, dutsen ya lotse, in ya taka ƙasa ba ta nuna sawun manzon Allah. Saboda mu'jizar manzon Allah, shi duk tsayinka in manzon Allah ya zo sai ka dawo me ka dawo dwarf. Babu wani mai tsayi da yake ku da tsayi da manzon Allah. Duk tsayinka in manzon Allah ya zo, sannan baya sun kuya ƙofa. In ya zo abin tambaya ka ce ƙofar ce take karuwa ko kuma ya ake, sai ka ce kawai haka ake, mai gidan ne ya zo zai wuce, ko ma ya akai, kawai haka akai. Dan haka maganar bambancin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa abu ne mai tarin yawa, mai tarin dabi da mu'jizozin manzon Allah ba su kirgu ba. Kamar yadda na faɗa, duk wani abu da annabi yake wani ba zai iya ba. Dan haka annabawa su suke mu'jiza da sauran manzanni, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isa ce kawai, an isa ne. Dan haka ba zan ja mu da zance ba, ko iya waɗannan muka bari zaka tabbatar mu'jizar manzon Allah ta sha bamban da mu'jiza. Sannan wani abu da zan rufe da shi shine, duk wata mu'jiza da aka ba wani annabi, annabi ya yi ta. Duk wata mu'jiza da aka ba wani annabi, annabi ya yi wannan mu'jiza, ya yi kuma wacce ta fita. Amma mu'jizar da aka ba manzon Allah kuma babu wani annabi ko mursalin da ya taɓa kwatanta irinta. Wannan shine kat, shine ƙarshe. Duk wata mu'jiza da aka ba wani annabi, annabi ya yi wannan mu'jizar ya wuce ta. Shi kuma manzon Allah abin da aka bashi, wani annabi ko wani manzo bai taɓa kwatanta irin shi balle ya yi shi. A nan ya kamata mu dakata. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tare da Malam Ibrahim MC na manzon Allah da ni, la uzra illa uzra Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode, Allah saka da.